'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin tattaunawa akan wannan halka wacce take cike da ban tausayi da ban mamaki game da labarin wannan yaro da kuke gani a cikin wannan hoto. Wannan yaro sunansa Aliyu Shimmari, yaro ne ɗaya ne daga cikin mutanen ƙasar Kuwait a wani yanki da ake kiran shi da suna As-Salibiya. To wannan yaro yaro ne da bai wuce shekaru 12 ba a duniya, kuma daga bisani ya kashe kansa kisan gilla, ya yi wa kansa intihari, wato ya yi committing na suicide, ya kashe kansa da kansa. Wannan abu shine abu na farko kusan da ni na taɓa ji yaro ya aikata. Mukan ji labarin wasu mutane balagaggu ko masu shekaru waɗanda suka ɗauko dakon kayayyakin baƙin ciki da damuwa masu nauyi a gadon bayan zuciyarsu. Sukan kashe kawunansu ko su rataye kawunansu a lokacin da duniya ta yi musu ƙunci duk da yalwarta, suka rasa ina ne za su ji sanyi, suke zaton cewa in sun mutu ɗin sun huta. To amma kuma a sami yaro wanda bai kai shekaru 12 ba ya kashe kansa, ni dai ban taɓa ji ba, amma ba zan ce ba bai faru ba. To amma a labarai da suka taɓa isata ban taɓa samu ba. Wannan da kuke gani hotonsa ne, can gefe kuma kabarinsa ne. Gashi nan an rubuta Almarhum Aliyu Shimmari, ka gani a Ibn Khalid. Aliyu Shimmari Ibn Khalid, sunan mahaifinsa ne Khalid ɗin. Ya rasu a ranar 23 ga watan biyu shekara ta 2021 a haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Menene ya zafi ya kai Aliyu Shimmari wannan yaro kashe kansa? To sababin da ya sa ya kashe kan nasa sababi ne mai ban haushi da takaici. Kusan za a iya cewa na ɗaya dai akwai ƙarar kwana, na biyu akwai zargi mai ƙarfi akan wani abu da zan faɗi a gaba. To da haka wannan yaro ya kashe kansa ne ta dalilin ya nemi mahaifinsa ya ba shi kuɗi ya yi wani abu, ya sai game. Game da kuka sani, wannan kuɗi na game da ya nema dirhami dinare 12 ya nema. To mahaifin nasa babu, mahaifinsa ba shi da wannan kuɗi. Kuma mahaifin nasa ya shiga damuwa sosai domin yana son ɗan, kusan duk abin da yaron yake so yana masa, baya son ma har ya tambaye shi abu bai samu ba. To ɗan yayin da ya ga ya tambayi mahaifin nasa wannan kuɗi wanda zai je ko siya zai ko dai zai yi musharaka ne a wani game da ake, Allahu alam, game ne dai abin yana da alaƙa da game ne, a ko dai ya siya ko kuma ya je ba da kuɗi a yi wannan game da shi. To mahaifinsa ba shi da wannan kuɗi. Ƙarshe sai wannan yaro ya je ya sami iyayensa ya musu bankwana, ya faɗi wasu kalamai waɗanda suke nuni da ban tausayi. A ƙarshe ya je sumbaci goshin mahaifiyarsa, ya zo ya dawo sumbaci goshin mahaifinsa, sannan ya musu bankwana ya tafi ɗakinsa na bacci. Suna can suna sharɓar bacci a zaton su ɗansu yana bacci lami lafiya, ashe akwai wani mugun abu da yake shirin aikatawa. Yayin da gari ya waye aka ga Aliyu Shimmari bai fito ba. To dandanan hankali ya tashi, aka je aka duba a ga me yake faruwa, ko ba shi da lafiya. Sai aka samu ya wa kansa kisan gilla, ya kashe kansa, ya kashe kansa da kansa. Wannan shine abin da ya faru da wannan yaro. Kuma wannan da kuke gani kamar da na ambata kabarinsa ne, hoton kabarinsa ne aka makala. To sai dai bayan mutuwar Aliyu Shimmari din an samu wata wasiƙa wacce ya rubuta zuwa ga shi mahaifin nasa. A cikin wannan wasiƙa Aliyu Shimmari ya bayyana dalilin da yasa ya kashe kan nasa a ciki, kuma dalili ne tafe kamar yadda muka ambata, duk da yake ya nuna cewa jin tausayin uban ne. Bari dai mu karanta ita wasiƙa ɗin mu gani. To wannan rubutu da kuke gani shine abin da wasiƙar da shi yaron ya rubuta. Yake cewa adri anna al'awaza kasirun zahrak walakin bi idnillahi ma ukhallika muhtaj li ahad. Wato na san cewa talauci da tsananin buƙata sun karya gadon bayanka, sai dai da izinin Allah ba zan barka ka zama kana roƙon wani ba wani abu ba, ba zan baka ka zama kana buƙatar komai a wajen wani ta hanyar ka roƙe shi ba. Allah sarki. To wannan shine saƙon da Aliyu Shimmari, wannan yaro da bai kai kimanin shekaru 12 ba, ya bar wa iyayen nasa kafin ya kashe kansa. To babu shakka kamar yadda ya ambata, mahaifinsa yakan shiga damuwa duk lokacin da ya nemi abu bai bashi ba. Kamar yadda kuka sani iyaye suna da wannan. Kuma uban ya bayyana shi da kansa, a gaba zan kawo muku bayanin uban yadda ya bayyana irin jarrabawar rayuwa da ya gani.
Nan ma wata nukuɗa ce muhimmiya da za mu yi magana a kanta. To abin da nake faɗi a nan shine abin da na ce zan faɗa muku a baya, cewar a wannan yaro da ya kashe kansa akwai alamar tambaya. Na daidai, dalilin da ya sa ya kashe kansa dalili ne wanda yake ba wani dalili ne mai girma ba, ba wata takura ce ta rayuwa, bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, bai rasa komai ba, akan kuɗin wasa, yin wani abu na wasa da bai samu ba, ya je kashe kansa. To babbar alamar tambayar shine, a ina ya koyo wannan darasi na ya kashe kansa? Ba ta yadda za a yi yaro ya koyi cewa ya gane dabarar da zai ya kashe kansa, babu. Domin ba abu bane ba wanda ake yi a fili ake ido ke gani, balle a ce ya koya a society da yake rayuwa. Wannan tambayar amsar ta tana cikin akwatin talabijin ɗin gidajenku da kuke ajiyewa a gidaddajinku, kuke siya da kuɗaɗe masu tsada, kuke kashe kuɗaɗe kuna kallon waɗannan abubuwa da ke cikin akwatin talabijin, wato fina-finai. Amsar tana nan, babu shakka a fim ya gani. So da yawa yara in suka ga abu mummuna sukan zaci abin alheri ne, sai su je suna yi. Shi yasa ba ma fim ba, hatta kai uba ba a fiye so kai ba a so wani abu na wanda zai iya janyo kangara ga yaro ka kiyayi a gaban yaro, ko janyo yaro ya gurguwar fahimta. Da jimawa akwai wani malami wanda ya mana wata samina da jimawa, daga ciki ya ambaci wasu wato asalib na tarbiyya, ya faɗi wasu salbiyat na tarbiyya. Da yawa ana samun matsala a tarbiyya. Daga cikin matsalolin da ake samu shine iyaye su riƙa yin wani abu a gaban 'ya'yansu. Ya ba da misali da rago, yanka rago da ake in an zo sallah ta zo ko suna a gaban yara kuskure ne. Yake ba mu labarin cewa akwai wani yaro wanda ya da ƙane ne kawai, uwar tana ɗaki, sai ya ce da ƙanan, "Zo mu je mu wasan rago, ka zo mu wasan rago." Shikenan suka shiga kicin, ya kwanta, ya ɗauko wuƙa ya dadara masa, yanka shi. Sai da ga jini ya yi tsartuwa, sai kama kuka yake gaya uwas, "Na yankawa ne." To fa nan uwar ta fito, hankalinta a yayyace, tana gani ta yanke jiki ta faɗi sumammiya. To shi sa yaro shi ba komai ake a gabansa ba, ko da uquba za ka yi wa ɗa, to ba kowace irin uquba za ka masa ba. Wata uqubar in ya gani sai zaci abin alkhairi ne, sai je yana gwadawa akan yara. To shi sa hatta masu wasanni na ƙarfi kamar irin su wrestling, wanda za ga ana nuna yara kar su jarraba, kar su jarraba, ba wa gaske ba ne, wasa ne. Saboda shi yaro ba hankali garas ba, ba hankali garas ba, duk abin da ya ga an yi a fim zato yake gaske ne. To kaga kenan wajibi ne mu san irin fina-finan da yaran mu za su gani, kuma ya zama na cewa sauraron wa'azuzzuka da karatun Ƙur'ani da nasihohin malamai shine abin da ya fi yawa a abin da yaran mu za su kalla, ba wai fina-finai ba. Allah ya kyauta. To bayan wannan yaro ya yi wannan abu, an tattauna da mahaifinsa, kuma mahaifinsa ya bayyana ainihin wato jin ciwonsa sosai da sosai akan wannan al'amari, ya kuma bayyana ma dalilin da yasa shi kansa ya shiga cikin talauci. Shi ma abu ne na a duba, a tausaya, kuma ya zama izina ga shugabanni da masu kuɗi. Ya kamata mu saurari tattaunawar da aka yi da shi, sannan mu karanta rubutun da aka yi, ya rubuta, ya yi bayanin halin da yake ciki.
اللي طلبه مني اليوم قال لي: مبارك، أنا ما منك شيء ولا أطلب منك شيء، يعني ولا أطلب منك شيء، ولكن أنا بدز لك صورته، بدز لك صورته وتطالع وجهه، طالع طفولته وتبكي عليه. ليش؟ لأن هذا بدون.
To a cikin wannan shira, Khalid Yasir, baban wannan yaro, ya bayyana ainihin wato yanda yaron ya kashe kansa da rabuwarsu da shi. To daga nan gurin kuma a rubutu ya rubuta, ya bayyana yanda dalilin da ya sa har ɗan ya kashe kan nasa shine tsananin talauci da suke ciki, a inda yake cewa: "Al'awaz wal haja as-sababu fi fuqdani falidhati kabidi." Yace tsananin talauci da matsananciyar buƙata su ne sababin rasa ɗana wanda shine hantar jikina. Yace: "Li'annahu kathiran ma kana yarani ata'allamu indama yatlubu wa ikhwanuhu shara'a al'aban." Yace saboda ɗan nan nawa sau da yawa yakan ganni na shiga cikin damuwa, ina jin ciwo duk lokacin da shi da ‘yan uwansa suka nemi in ba su kuɗi su sai game, abun wasa, nakan shiga damuwa. To wannan shine abin da ya kai shi ga kashe kansa. Mahaifin yaron ya ci gaba da cewa: "Au malabisa au hatifan au iPad كحال أقرانهم، فأرد عليهم والألم يعتصر قلبي، والله يا يبا ما عندي. خالد ياسر والد الطفل المنتحر في الكويت yake cewa ko kuma in ɗana ya tambaye ni zai sayi wasu kaya na sawa, ni kuma bani da kuɗin siyan wannan kayan, ko kuma ya so ya sayi wata waya ko ta iPad, a kamar da yanda sa'anninsa suke, yanayin sa'anninsa sakan siya. Ya ce in ya nema na maida musu da martani cewa bani da kuɗi, alhalin nima na faɗi maganar a ainihin baƙin ciki yana tatsar zuciyata. Ya ce wallahi ba ni da shi ne. To daga nan sai ya bayyana yanayin samunsa, wani aiki yake, albashi nawa yake ɗauka a wata, kuma menene biyu baya. Ya ce a'malu bi rawatiba 150 dinaran wa منذ 3 أشهر لم أتسلم منها شيئا. Yake cewa ni ma'aikaci ne, ina aiki ana bani albashin dinari 150. Ya ce to tun tsawon watanni 3 ban karɓi komai ba, ma'ana ba a biya shi albashinsa ba. Ya ce wa ana mu'ilun liwalidatihim wa sittati auladin, tare da ina da nauyin iyali, ga uwarsu ga kuma 'ya'ya guda shida ina ɗauke da nauyinsu. Kaga kenan da shi da matarsa da yaransa rai takwas kenan akan. To babu shakka bayanan Khalid Yasir, mahaifin wannan yaro, bayanai ne masu ban tausayi, masu tada hankali. Abin da nake so mu lura da shi a nan shine ya kamata shugabanni su ji tsoron Allah. Wannan in ya faru a ƙasar Kuwait, irin wannan ta faru, to ya kuma za mu ce a ƙasar mu Najeriya? Dubban yara nawa ne suke kangarewa 'ya'yan Hausawa a arewacin Najeriya saboda zaluncin shugabanni? Wasu su faɗa shaye-shaye, wasu su faɗa sace-sace. Ku duba yadda ake kama yara ƙanana a laifin ƙwacen waya da kuma abin da ya shafi kidnapping. Duk mai haifar da haka? Zaluncin shugabanni. To yanzu ku duba wannan bawan Allah, watan albashin wata 3 an riƙe ba a bashi ba, ko ma ta iya korarsa ma aka yi. To amma daga ƙarshe gashi cikin watanni 3 ya yi tagayyarar da har sai da ta kai ɗansa ya je ya kashe kansa. To saboda haka za mu ce ba wai game ɗin ne kaɗai ya sa yaron ya kashe kansa ba, akwai lura da tsananin rayuwa da suke ciki a gidansu. Wataƙila da ba haka suke ba, daga baya rayuwa ta canja, yaron ya duba irin yadda suke cikin yalwa da yanzu kuma an dawo komai ya gagare su. Wataƙila wannan ne ya tunkuɗa shi, yana cikin addawafi motivation da ya tunkuɗa shi zuwa ga ainihin wato yin wannan kisan gilla ga kansa. Saboda haka muna ƙara faɗakar da hukuma da mawadata da su ji tsoron Allah, a riƙa taimakon masu ƙaramin ƙarfi. Muna roƙon Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Allah ka kaɗe mana hau da asara. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.